Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna lalubo scholarship ne domin ci gaban al'ummarmu da ci gaban yankunanmu da ci gaban Hausawa 'yan uwana, domin mu ma mu amfana da scholarship da ake samu daga misali ƙasashen Turai da dai sauransu. Ma'ana international scholarship dai a taƙaice kenan. To a taƙaice yau ma na ƙara hango mana wani scholarship ne a ƙasar Ireland wanda aka mai take da Government of Ireland International Scholarship 2022. Shi wannan scholarship ƙasar Ireland ne za su ɗauki nauyin shi wannan scholarship, ma'ana fully funded scholarship a taƙaice. Kuma shi wannan scholarship ne za su ba da shi ne a ɓangaren digiri, a ɓangaren masters da kuma ɓangaren PhD. Kuma sun buɗe wannan scholarship ne a ranar 26 ga watan Nuwamba na shekarar 2021, kuma za su kulle shi da ƙarfe 5 na yamma agogon ƙasar Ireland a ranar 25 ga watan Maris, ma'ana watan March kenan, na shekarar 2022 mai kamawa. Sun buɗe shi ranar 26 ga watan Nuwamba na shekarar 2021, kuma su kulle ranar 25 ga watan March na shekarar 2022. To kaga scholarship ɗin zai za a si ta zai daɗe kenan har na tsawon ma'ana kusan wata 3 kenan dai a taƙaice. Za su buɗe shi zuwa wata 4. To 'yan uwa, idan yanzu kuka yi kaciɓis da mu, ga dai yanda muke kenan, muna ɗan duba yanda scholarship suke. Don kuma ku 'yan cikin gida ne, to dama kun san yanda muke yi. Da fatan 'yan uwa za a biyo mu, mu je mu duba wannan scholarship ɗin mu ga me da me ake da buƙata da kuma yaya za a yi a cike shi wannan scholarship ɗin da yaya za a nema. Kar a manta a mana subscribing wannan channel domin ganin bidiyoyinmu masu zuwa na gaba. Government of Ireland International Scholarship ɗin yake na shekara mai zuwa. Ga shi nan sun buɗe shi portal ɗin shi wannan scholarship ɗin ranar 26 ga watan Nuwamba nan da muke ciki, da ya wuce. Kuma za a rufe shi ranar 5 ga watan March na shekara mai kamawa, shekarar 2022. Ga shi nan suka ce Higher Education, ga shi nan authority na shi makarantar su ne suka buɗe shi wannan scholarship ɗin. Kuma suka mai taken da Government of Ireland International Education Scholarship. Ga shi nan sun ce za su ba ma ɗalibai 60 daga ƙasashen da basa cikin tarayyar Turai, ma'ana basa cikin ƙungiyar European Union. Ga shi nan a ɓangaren masters ɗin, a ɓangaren digiri, ɓangaren masters da ɓangaren PhD. Yauwa, ga shi nan kuma suka ce kuma ɗalibi za su ba shi stipend na shekara ɗaya da ya kai euro 10,000. Kuma ga shi nan za su biya mai waiver da kuɗin makaranta da sauran kuɗin da ya shafi gudanarwa a lokacin shi wannan course ɗin. Ga shi nan suka ce application can be submit online via the portal. Shi ma za mu zo mu ga yadda yake. Ga shi nan sun ce deadline ɗin za a kulle ƙarfe 5 agogon ƙasar Ireland kenan, ranar 25 ga watan March na shekara mai kamawa. Ga email ɗinsu nan, inda ko wani ƙarin bayani to wanda za su yi applying za su iya tuntuɓar makarantar. Ga shi nan suka ce "Click here for more information." Ga shi nan, to za mu je mu ɗan dudduba yanda su wasu bayanan suke da wasu abubuwan nasu. Yauwa, ga shi nan za mu fara da background and objective. Ga shi nan shi wannan scholarship ɗin za su ba da shi ne ga ɗalibai na non-EU wanda basa cikin tarayyar Turai kenan, kamar yadda na faɗa a baya. Kuma suka ce ga sai kuma ɗalibin da zai iya yin shekara da course na shekara ɗaya a ƙasar. Kuma suka ga benefit of higher education sector, ga shi nan shi ma. Details of Scholarship scheme. Gashi nan shi ma za mu zo mu duba shi mu gani. Gashi nan sun ga duk da dai mun yi bayani a baya. Duk da dai mun yi bayani a baya. Gashi nan one year masters ko gashi nan one year ko wani course na research ko kuma shekara 2 na wani research masters. Research masters na ko kuma na shekara ɗaya, biyu haka ko na research. Akan research ɗin wani course ɗin kenan ko kuma PhD. To shi ma dai kuma shi wannan scholarship ɗin akwai wanda suke digiri. In mutum misali yanzu yana shekarar ƙarshe na makarantar shi a kamar yana 300 level, to sai kuma ga wani course da ya gani yana tunanin to zai iya applying, to zai iya yin neman transfer daga makarantar da yake sai ya tura musu. In ya tura masu wannan makarantar, su wannan makarantar da zai zaɓa, za mu je mu dudduba makarantun, to zai iya ba su, zai je can ya ƙarasa digiri ɗin shi. In ya ƙarasa kuma zai iya ɗaurawa da masters ɗin shi. Gashi nan duk wannan mun yi bayaninsa a baya. Full waiver ne tuition fee, gashi nan suka ce wa mutane 60 za su ɗiba, kuma gashi nan mutum ya kasance baya cikin ƙasar shi, basa cikin Tarayyar Turai. Gashi nan kuma sun ce za su scholarship will be approved across all disciplines. Gashi nan scholarship ɗin a kowane ɓangare za su ba da shi. Gashi nan sun faɗa idan saboda yanda ake neman shi scholarship ɗin zai yi wahala kamar ɗaliban da ba su samu damar shi damar samun wannan scholarship ɗin ba su musu magana akan lokaci. Gashi nan duka wanda za su yi apply za su zo su dudduba. Gashi nan suka ce candidate profile, ma'ana shi ɗalibi wanda zai applying akwai wani profile ɗin shi kenan. Kamar mu ce CV. Gashi nan suka ce academically, personally, professionally, creativity. Misali ɗalibi ya kasance mai hazaƙa, yana da misali wani talent haka a ilimi haka da zai nuna musu. Gashi nan kuma suka ce yana ya tabbatar da yana da communication skills, ma'ana yanayin bayani da sauran shi. Gashi nan kuma suka gaya extra curriculum activity, misali humanitarian work, misali wani aikin jin ƙai ko kuma wani volunteering haka a wasu ƙungiyoyi da dai sauransu. Kuma suka ce da kuma misali in ka zo ƙasar nasu, wane irin gudummawa kake tunanin za ka ba su, za ka ba mu a ƙasan. Kuma wannan abun da na ɗan manta a baya ban yi bayani ba, yanzu dai zan yi bayani duk da ba mantawa ne ba. Ita wannan ƙasa ta Ireland, idan mutum ya je to zai iya neman kamar resident a can gurin ya ci gaba ya zauna, misali ya nema zama. In ka ga dama mutum Allah ya taimake shi ya samu, to zai iya zaunawa a can ƙasar ya yi zaman shi ba tare da ya dawo Najeriya ba ko kuma ya koma wata ƙasar tashi. Gashi nan za su zo akwai thesis haka suma da za su ɗan yi da dai sauransu wanda za su apply za su iya zuwa su zo su yi yauwa. Gashi nan mun zo gurin submission of application, gashi nan suka gaya an buɗe shi, gashi nan kuma za a rufe shi a lokacin. Gashi nan link ɗin nan na application. Gashi nan wanda za su zo za su ga link na application ɗin, mutum ya danna sai ya je kamar wanda zan yi bayanin link application ɗin a baya a wancan portal ɗin. Gashi nan kuma sun ce in kana da wani magana za ka iya musu email. Ba su ba da lambar wayarsu ba, gashi nan sun faɗa ba za su bayar ba. Kuma suka ce ɗalibi ya kasance a shirye yake da duk wani abu da zai biyo baya, misali zuwa ranar 1 ga watan June kenan na shekara mai kama shekarar 2022. Gashi nan mun zo wannan jami'o'in da mutum zai yi applying. Gashi nan su ma da za su yi applying a shi wannan scholarship ɗin, gashi nan dai da dama makarantun, gashi nan American College Dublin, CCT College Dublin, Dublin Business School, gashi nan Dublin City University, gashi nan da yawa. Har da University College Dublin, gashi nan Trinity College Dublin, gasu nan dai da yawa. Wanda za su zo sai su Fara sai ka cika application ɗin, shi ma two way application ne. Za ka nema a portal ɗin makaranta, kuma za ka je ka yi applying a portal ɗin shi scholarship ɗin. Ga wanda za su yi duba duka su ga yanda ake ciki, tunda mu nan muna duddubawa ne, mu ɗan zo mu shelanta ma mutane da kuma mu ɗan taimaka ma al'umma masu wanda za su yi abu za su nema. Gashi nan suka ce, gashi nan ma mun ɗan zo for bachelor's, masters, PhD, mun yi maganarsa a baya. Gashi nan dai yanda yake. Za kuma su yi test da sauransu saboda su tantance ɗalibai. Mun yi magana akan candidate profile. Gashi nan dai da sauransu. Bara mu koma can portal ɗin mu je mu ga yanda misali essay, saboda su wannan scholarship ɗin in dai mutum zai nema, akwai wani essay writing, wasu maganganu. Shin in ma ka samu wannan scholarship ɗin, me za ka yi? Me za ka yi da shi? Me za ka amfana ma al'ummarka? Me za ka amfana ma yankinka, ƙasarka ma me za ka amfana mata? To in ma kana son zama a ƙasarsu, wane irin gudummawa za ka ba su ta ɓangaren tattalin arziki? Bara dai mu je mu duba mu gani. Yauwa, kamar yadda muke magana, ga gurin shi essay ɗin. Kamar yadda muke gani, wannan shi example ne na essay yadda za ka samu. Gashi nan tun February na wannan shekarar wani ɗalibi da ya samu ya zo shi wannan portal na gradscholarship.org ya zo yake magana. Gashi nan tambayar farko da suka yi, question number one: what is the benefit of becoming shi wancan Government of Ireland scholarship ɗin? Gashi nan, personally and professionally to Ireland, and what's your country of origin? Gashi nan maki 15. Kamar yadda muka yi magana da za su yi assessing, to gashi nan personally, gashi nan za ka rubuta musu professionally to Ireland, gashi nan to country of origin, irin abubuwan da za ka ba su duk da na yi magana a baya. Wanda yake gashi nan suka ce as in ka samu shi wannan scholarship ɗin, how extend yourself beyond your project slash studies, become actively involved in Irish society and order to minimize your academic slash cultural exchange experience, to raise awareness scheme. Shi scholarship scheme ɗin na Ireland, gashi nan shi ma maki 15. Gashi nan duk dai za ka rubuta musu, amma fa kan mutum ya zo ya ce zai shi ma wannan zan bar link ɗin shi a under bidiyon. In za ku zo, in za ka nema, sai ka zo ka duba. Kan mutane su zo su kwafi wannan kawai irin example ne da za ka rubuta musu. Gashi nan sun ce explain the extent which you have a long term interest in Ireland and how will you promote link with Ireland during your time. Gashi nan suka ce misali idan ka yi musu bayani wane dangantaka za ka haɗa tsakanin ƙasar Ireland da kuma misali wani ƙasar Ireland haka, za ka faɗa dangantakarsu da mutane da dai sauransu. Gashi nan shi ma za ka zo ka rubuta musu, ka tura musu misali ta email. So in ka rubuta musu, shi ma za su yi consider ɗinka su gani. Amma wannan example ne fa ka zo kai ka samu har ka samu scholarship ɗin na shi wannan University of Ireland ɗin. Ga shi wannan gurin application portal ɗin da muka yi bayani. Gashi nan za ka zo need an account, gashi nan in ka zo need an account ne, gashi nan za ka zo ka yi creating ɗin account ɗinka da courses ɗinka. Amma duka kamar yadda na gaya, two way application ne. Idan ka je a University of Dublin University, Dublin University ɗin nan ne ko Trinity ne, ko wane university ne na shi Ireland ɗin za ka nema. Sai in ka nema a can za ka je ka rubuta, za ka je ka duba requirement ɗinsu, me da me suke da buƙata, kai kuma me da me kake da shi. Abin da kake da shi, to sai ka tura, sai ka yi fara applying a portal ɗin makarantar tukuna, sai ka zo ka yi applying a shi wannan portal ɗin na scholarship kenan. Wannan portal ɗin da muka zo na shi Dublin scholarship ɗin. Kuma na manta a baya ban yi muku bayani akan shi wannan scholarship ɗin ba. Ban yi muku bayani Yanda kaman visa fee yake ba da su air transport fee, ma'ana kuɗin jirgi da kuɗin visa. To gaskiya maganan gaskiya, wasu misali in za su baka scholarship za su iya cewa sai ka kawo musu bank statement ɗinka, ka nuna musu bank statement ɗinka, sun ga yanayin shigan kuɗi da fitan kuɗi haka da dai sauransu. To shi wannan ba su da buƙatar wannan. In dai ka sun ma awarding ɗinka, sun turo maka wannan invitation letter ɗin, kawai in ka je embassy ɗin za ka biya kuɗin visa ne. Gaskiya su wannan kuɗin visa ba su za su maka komai ba. Za ka biya kuɗin visa, za ka biya kuɗin jirgi. Su kawai nasu za su biya maka kuɗin makaranta ne da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Amma kuɗin visa da kuɗin jirgi kai za ka je ka nema da kanka, ka applying ka biya. Amma shi wannan babu wannan application fee ɗin da muke magana a baya. Ba wannan application fee ɗin. Kawai application ne duk za ka je ka nema a portal ɗin makaranta, ka je ka nema a portal ɗin ita makaranta. In ka nema a wannan portal ɗin kuma ka je portal ɗin makaranta. Kar a manta, 25 ga watan March na shekara mai zuwa, shekarar 2022, za a kulle shi wannan scholarship ɗin. To ɗan uwana, sai a zo a dudduba a gani. Allah kuma ya ba mu mai rabo sa'a. Sai an jarraba za a samu. Ko duk wuya da tsanani Allah yana tare da mu. Sai a bibiya. Da fatan 'yan uwa za ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin ku ga me muke ɗauke da shi. Ban cika dudduba scholarship ɗin ba da ɗan bibiya saboda nima ina ɗan thesis nawa a makaranta. Amma yanzu in sha Allahu da zarar komai ya kankama na gama thesis ɗina, to za a ɗan ji ni na shiru na kwana 2 kafin daga baya mu nemo wani scholarship ɗin mu kawo. Mu nemo wani scholarship ɗin daga mu kawo kafin a ƙara ji na ɗif kuma kafin nan mun fara jarabawa. To 'yan uwana, a zo dai a yi duk scholarships ɗin da muka kawo a baya. Duk wasu fa akwai sauran lokaci da ba a buɗe ba, 'yan uwa. Sai a zo a buɗe. Zan bar link na shi wannan, na shi University of Ireland ɗin da shi wancan na yanda essay example ɗin essay ɗin yake da kuma yanda za ka yi applying kenan. Duka zan bar shi a under video, under a bio ɗin shi wannan bidiyon. 'Yan uwana masu albarka, a ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa, a ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwa, a ci gaba da mana subscribing. Hakan shine zai sa mu tabbatar da mutane suna amfana da abin da muke. In kuma akwai wani gyara, to don Allah muna buƙatar ku yi mana comment don Allah mu ga inda za mu gyaggyara domin ci gabanmu da ci gaban al'ummarmu da ci gaban ƙasarmu da ci gaban yankinmu gaba ɗaya. Na gode, na gode, sai kun gan mu a bidiyo na gaba.